Shirin nazarin siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 4 ga watan 1, shekara ta 2026 ga watan Janairu. Sunana Shawa Umar Ɗan Kano, inda zan gabatar muku da shahararren shirin namu na nazarin siyasa. Yayin da 'yan Kwankwasiyya ke kallon tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa madugun ɗariƙar Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso butulci. Yanzu dai kallo ya koma kan ɗan maraƙinsa da ya raina kimanin shekara 6, ya yi tozo, mai ya fito, ya yi ɓulɓul a jikinsa, wanda yake da niyyar yanka shi yayin taro mai zuwa domin kwasar dabi. Sai ga labari ya baza gari, Solomon da Joy sun yi wa ɗan maraƙin mugun tayin da ya ga dusar da yake ci a can ba za ta ishe shi ba, har sai ya ƙara cin bulabulan. Tun yanzu an ce zancen da ake shi ne na kare mutunci. To koma dai menene, za mu turka akuyar mu a jikin magarya mu kuma haɗe igiyar ta da.
Sai ka zo ka ɗauro gwamnan Kano, haka ne? Kuma mu yanzu shi ne fa kaɗai ya rage mana gidan gwamnati. Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya bar mana gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba mutum ɗaya ba ne, namu ne nan. Kuma da yawa mutane na ji suna a ji daɗi lafiya. To shi kenan, ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku, kai ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya, to daɗin nasa ne. Amma idan daɗin namu ne, kashe da shi ya ci daɗi lafiya, to akan wannan za mu yi muhawara da ku, amma a ci gaba da ci a ci daɗi lafiya.
Alamu na nuni da cewa duk wata jita-jita yanzu ta ƙare dangane da ko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Kusan yanzu dai duk batun da ake ta yi kenan a kafafen watsa labarai na jihar da 'yan siyasa har ma da al'ummar gari, wanda yanzu kallo ya dawo kan jihar Kano da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Wannan dai na zuwa ne mako 3 bayan da shugaba Tinubu ya yi wa gwamnoni gargaɗi da barazanar cewa in dai ba za su aiwatar da hukuncin kotun ƙolin ƙasar ba da ta yanke hukuncin jihohi su sakar wa ƙananan hukumomi mara, to shi zai fara aika musu da kuɗinsu kai tsaye. Me yasa kallo ya koma kan Kwankwaso? Yaushe Abba zai koma APC? A cikin shirin namu na yau ina da abin faɗa da yawa a bakina, ga kuma wasiƙa mai ɗauke da sunan Laba'asa, wacce ta fara da cewa zantukana suna da kamar gaskiya, amma sai mai hankali ne kaɗai zai gane idan mun cire so da kuma ƙauna na wanda muke so a wajen faɗin gaskiya. Ya halatta mata ta tona wa mijinta asiri in dai zama ake na Allah. Kafin na faɗa muku gaskiyar batun shine muna nan da kufa muka ji an ce ni ba zan ci amana ba kuma ba zan bari a ci ba. Malam Laba'asa ya ƙara da cewa duk fa ba a nan dambarwar take ba, kawai dai ana so a yi wa al'ummar Kano ne mahauta biyu raba kan ƙuda. Duk da rigimar da ake ta yi tsakani tana mai kama da gaskiya, to amma ko in dai ba gaskiya ba ne, daraktan da ya shirya wannan ɗan gajeren fim mai gajeren zango ya kamata a bashi award domin yana da basira sosai. Ana sa ran gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf gobe Litinin zai koma jam'iyyar ta APC. Wai me ya kawo farraƙu tsakanin ɗan fillo da ɗan maraƙin nasa, ko kuma na ce PA, to an fi saninsa da wannan yaren. Kai ka ji fa mai sauraro, wai gwamna guda da suna PA. To in dai haka ne, duk ayyukan da muke gani ana yi a Kano umarni ake bashi ko kuma a ƙarƙashin ofishin shi yake zuwa? A'a, zance dai gaba ɗaya ba haka ba ne. Cewa aka yi agolan gidansa aka kama da tsokan nama a kwanansa dumu-dumu guda huɗu, kuma yankan fa irin na mahautan asali. Wannan kenan, fatanmu dai Allah ya daidaita komai ya kuma fitar da a'i daga rogo. Amin. Sha'awa Umar Ɗan Kano, News and Live Radio and TV.